Su sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa ministan wutar lantarki a Najeriya ya ce suna baiwa jama'a haƙuri game da ƙarancin wutar lantarki. Tirƙashi. Kamar yadda kuka sani, masu sauraron mu, al'ummar Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙarancin wutar lantarki a Najeriya, wanda talakawa ba san dalili ba. To amma masu sauraron mu, ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin mu ji dalilin da ya sa wato ake ci gaba da samun ƙarancin wutan lantarkin a Najeriya. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Ministar ma'aikatar samar da hasken wutar lantarki a Najeriya, Bayo Adelabu, ya ce yana cike da damuwa kan yadda ɓangaren samar da wuta ke ci gaba da taɓarɓarewa a faɗin ƙasar. Ministan na lantarki ya bayyana haka ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya nuna ɓacin ransa kan raguwar wutar lantarki da ake samu duk da irin ƙoƙarin da ake yi a ɓangaren. Ya ci gaba cewa, dangane da haka ne na gayyaci shugabannin kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja, AEDC, da kamfanin rarraba wutar lantarki na Ibadan, IBEDC, da kuma babban daraktan kamfanin rarraba wutar lantarki ta Najeriya wato TCN zuwa wani muhimmin taro, in ji ministan. Ya ce makasudin kiran taron shine tattaunawa kan taɓarɓarewar wutar lantarki a yankunan su da kuma ganin an samar da mafita mai ɗorewa kan hakan. Mr. Adelabu ya ce ma'aikatarsa ta yi ta matsawa masu samar da wutar lantarki da su ƙara ƙoƙari a ayyukansu, abin da ya sa ma har aka ƙara ƙarfin megawatt na wuta zuwa 4,000. Ya ce duk da irin ci gaba da aka samu, wasu kamfanonin rarraba wutar lantarkin sun kasa rarraba wutar lantarki da TCN ke bayarwa yadda ya kamata, yayin da ake ƙara samun masu satar da kayayyakin wutar lantarki musamman a yankuna kamar Abuja, Benin, Fatakwal da kuma Ibadan. Ya ce ba za su lamunci rashin samar da wuta ba da kamfanonin da alhakin hakan ya rataya a wuyansu, kuma za a ɗauki mataki mai tsanani a kansu, ciki har da soke lasisi. Ministan ya ce ana ci gaba da tsare-tsare na ganin an warware basussuka da ake bin kamfanonin samar da wutar lantarki da iskar gas, wanda hakan zai rage wahalhalun da ake fama da su. Don haka ya buƙaci jama'a da su ƙara haƙuri yayin da ake aiki tuƙuru wajen magance waɗannan matsaloli da kuma samarwa 'yan Najeriya wutar lantarki yadda ya kamata. To masu sauraron mu, wannan shine abin da ministan wutar lantarki a Najeriya ya roƙi al'umma da su yi haƙuri dangane da ƙarancin wutar lantarkin da ake ci gaba da fuskanta a Najeriya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa shugabanni su dinga kulawa da irin haƙoƙin da ya rataya a wuyansu, wato na samarwa al'ummar ƙasa abubuwan more rayuwa. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a Najeriya, ya kuma kare mu daga dukkanin sharri da abin ƙi. Muna kuma fata masu sauraron mu da bibiyar mu a wannan tasha ku dinga yaɗa mana irin wannan labaran namu yadda mutane da yawa za su samu, ma'ana ku dinga yi mana sharing. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku huta lafiya. Bisalam.